Wallahi sabon kundini ko da ke da sai mai shi. Kula ku shaka bi zamaina kula ku ba shaka bi la ilaha illallah shaka bi kula ba kula ba shaka bi la ilaha illallah wala hawla wala quwwata shaka bi wai Allah kai kana bai du ka musa yayi wa kula ba riƙe shi, riƙe shi, riƙe shi Allah ah bai faru ba, bai faru ba, ya faru ya faru bai faru ba, bai faru ba. Makara a saurara, aiki ya rage bani. La ilaha illallah rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantse ta shi. Subhanallahi wai duk kaina Allah sa ka shirya bin sama idan ka shirya. Subhanallahi wai Allah a ta ba kusa a na sai baka wallahi ba ka iya ba haka sai ka gudu na ubanka ka riƙa gudu wallahi la ilaha shago ba Musa wallahi kun yi rabin wanci da Allah sai an yi mutum ku ci tas. Wai Allah gaishe ka da bashari shago ba Musa shari'a bari bari ya fara ya bari zai gaji wai da kace ya ce ba zai gaji. La ilaha illallah badara ta da Allah shago shari wai Allah gaishe ka shago ba Musa rabo ta ci, rabo ya ci haka da shago ba Musa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wai Allah Usaini da Saudiya ya ce ko ba faita ya ce wallahi zai ba wa mutane mamaki. La ilaha illallah gaishe ka shagon Muhammad Musa wala hawla wala quwwata illa billah. Kun yi minti ɗaya da rabi, sauran minti da rabi. Gaishe ka dogon sharif ya sara barci da baki dogon sharif buga da Allah shagon Muhammad Musa ya kai a sheke shagon Muhammad Musa ya ce ni ba ba ku shi shagon ba ba ne, ya ce ba ku shi ba ne. Wai wai Allah ana rage wani haka da gari ya ba shi haka da gari banda ture, banda ture kusa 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 Allah kusa Allah jafe shi, jafe shi, jafe shi. Subhanallahi sauran minti ɗaya wallahi jama'a 20 la ilaha illallah shagon Baba Musa ya gaji wallahi ya gaji dogon sharif ya gaji wallahi kuna bauta la ilaha illallah wai kuna bauta wai ba kaina kuna bauta wanda ya mutu ya mutu wallahi ya dawo. Kashe kashe Baba Musa, kashe Baba Musa zai kisa yau, yau zai kisa yau, kashe Baba Musa zai kisa. La ilaha illallah sauran minti ɗaya. La ilaha illallah shagon Baba Musa wallahi ya gaji dogon sharif ya sai kare wai ni kaina na ce na ga shi a stadium. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha me aka yi me ya faru? Wai la ilaha illallah wani mai faruwa. Subhanallahi da motoci Rabo ya ci, rabo ya same shi. Dogon shi ya ce baba, daga yau da hawan bencin. Baba ya ce umarni, baba umarni yake badawa. Ya ce can ka ce mai ya ɗan baya da ya ce yau kai ka hawa bencin, ya ce masa a'a. Duk inda kake so ka tura shi, ya ce gashi nan ya kafa ya tsare. Amma na ga duk inda kake so in ji shi dogon sharifi. Ta kowa ya koma tashi anya ba su fara cikin ba. Ka san duk wanda ya zo da ba ka addu'a.
To Hussaini fa na ƙasar Saudi Arabia ya dawo da fushinsa, ya ce wallahi sai ya rama wannan kisan da aka masa. Zai rama wannan kisan da aka masa a dan bawashi. Amma yanzu ya dawo ɗan Jamus, za ɗan kurin waɗa ne, amma yanzu ya dawo ɗan Jamus a nan jihar Kano. Zai fafata dambe gobe Lahadi. Ku shirya za ku kalli dambe.
Magana a saurara, magana a saurara. Ina mana, ina uban mana. Ta, kun ga kowa ya san Hussein a Najeriya da ƙasashen waje. Ina mana, kowa ya san Hussein. Ya zo ya ce wannan ya yi dan ba jihar Kano har sau biyu ana buge shi. Yanzu sai ya ce shi ya ga lokacin da ya zo ya yi nazari ba arewa yake ba. Ya ce da haka guduwa da yake da haka ya ce shi yana tare da Ramadan da Allah kawo masa. Yawa Ya ce akwai ɗan uwan Sama'ila. A Sama'ila. Ya ce wannan abin da kuke sawa wannan zaren, ya ce akwai magani a ciki.
Sai za su fafata dambe gobe.
Ya ce yawa,
To ga Sama'ilan nan ya zo ƙoƙari da alamun da shi za a fafata wannan dambe.
ya ce akwai magani a cikin wannan.
Saboda ya zo da zafin sa, lallai fa sai fa ya rama kisan nan fa.
Da haka ya ce shi zai dawo Najeriya kuma zai dawo jihar Kano, kuma yana ƙaunar jihar Kano, sannan yana ƙaunar Ramadan. Eh, ya ce kuma yanzu suna tare da Ramadan. Ya ce gobe idan Allah ya kai za a sa a Hong Kong. Ya ce idan shi ya ce wallahi sai ya kira. Ya ce Allah ya yarda, ya ce wani Saudiya ya ce sai ya kisa, amma ba zai da zai saboda nan ya duba ya gani akwai magani a ciki. Eh, za ka gobe za ka yi kuma tsakanin shi da Sama'ila a nan gida. Amma Hong Kong za a sa. Allah ya ce
Kai Sama'ila, bari za a kiɗa.
da haka
Jarkaniya ya ce tun yau ma a fara in za a fara. Ina gode har da jiba da riga. Ce na. Ya fusata fa.
Tomorrow it will be so big surprise. I'm ready for 2 years for this.
Eh?
For this guy especially. Because he do something in the past. He do something in the past, this guy. So tomorrow it will be big surprise.
Eh? Ya ce tomorrow gobe insha Allah.
Look at him.
Gobe kan. Ya ce sai ya
Wallahi, with himself.
To.
La ilaha illallah. Za mu gani ji dogo. Wallahi ya ce za mu gani. Kana tare da kuro wannan kai. La ilaha illallah. Musa yawa yawa yawa. La ilaha illallah. Musa ciyama ni ba na ga fasta ana tarabawa wacce akwai wani dambo da na gani tsakanin bakar da Musa shafa. Eh, a yi kullum duka mun zauna yau a sai muka ce kwari mu yi zaɓen nan
Haka yake.
mu da bita saboda yau. To aka yi zaɓe, autan Mamman ya ɗauko lamba ɗaya, Ali Ali Bello ya ɗauko lamba biyu. Za a yi ta tsakanin Ali Ali Bello gobe da shi da autan Mamman. Idan sun kare, za kuma a sake busawa tsakanin Alhassan da kuma baban ya sanda da wanda ya fi. Duka gobe don ba za su.
Duk a goban.
Duka gobe muna fatan su fito da wuri don za mu fara da wuri. Guda ɗaya za mu rage a cikin su. Za mu sauran shirye-shirye ranar 24 ga wata a samu sarautar da ke Allah ya kai. Kuma rana ita yau muke da bayan tsakanin na yarima, za mu fara yin na yarima rana ita yau. Idan muka yi na yarima za mu fara yin wani neman na uku kuma rana ita yau. Sannan za mu yi kwamfutar da za mu yi. Duk da za mu yi mu rage, sannan sai mu bar guda ɗaya ranar 24 ranar Lahadi idan Allah ya kai mu a samu sarkin dambe.
Ina da tambaya. Ranar Asabar nawa za mu biya tiket?
Ranar Asabar za mu biya tiket ₦1,000. Ranar Asabar za mu biya tiket ₦1,000. Ranar Lahadi kuma za mu biya ₦2,000 kuɗin tiket ranar Lahadi. Kuma a gaya wa idan ka shekara 50 ko shekara 20 ko 10 kana shigowa gidan dambe, to ba ka biya, ta Allah kai haƙuri ka biya. Saboda haka ba ido kada ka zo ka ce a ai na san dambe ka yauwa ni da kai na ina wuce wani kuma ɗan dambe. Idan ka ƙarfe 12 ranar Lahadi kana gidan dambe, idan ka zo ba ka da idan ka zo ka wuce wannan lokacin, idan ka zo ma za ka biya. Da haka za mu sa security sosai, za mu kare sosai, don muna tunanin cewa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai zo da kansa. To da haka idan ɗan dambe ya zo, na ce idan ɗan dambe ya wuce ƙarfe 12 da zo gidan ba yau an kuma da bashi. A bashi kashi. Da haka su kowane ne ɗan dambe wanda za su yi bayan ɗin nan da su da malaman su da su huɗu su wani ma ba su ƙarfe 3 kuma su tsaya a wata wasu wani malaman su wasa ko wani abu ƙarfe 3 suna gidan dambe. Da haka idan kunne ya ji jiki ya tsira. Da haka kuma za mu biya kuɗin abinci da wuri. In ka zo da wata jiha ma ka zo wai dan mana ne cewa a wani zo ni bayan da ba da kuɗin abinci ni kada ko kai ka ni da da yake wani wata jiha ko yake wani wuri, idan ya zo ya zo da kuɗin kai sa dan ba za a bar shi ma ya shiga sai ya yi. Da haka muna so da da mana ya zama cewa ana samun abin da za a yi a ɗora abin da muna tare da ƙungiyoyin dambe na jihar Kaduna da Idris Ɓamɓarewa da ɗan Sokoto da
Sha'ibu Soja.
Jami'a Ado Soja da kuma ciyaman da suna cewa a biyu Goje a gaban su za a yi bayan a gaban su za a sarkin dambe da kuma federation ta ƙasa da baki ɗaya su za a yi za a fata alkhairi. Muna gaya wa ɗan dambe masu kwashe-kwashe, to kai da ka zama an wani kwashe-kwashe in ka zo ba ka kwashe ba sai ka jira sai shi. Da haka wannan yaran suka fara kuɗi kuma sun ba wanda aka yi su fata alkhairi. Muna fata akwai magana babu magana.
Ba magana.